Rayuwata.
Bai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Aisha Shehu Kabara daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Yau dai shirin ya yi duba ne akan yadda mata mazauna garin Gishiri da ke tsakiyar babban birnin tarayyar Najeriya Abuja suka koka kan matakin da ministan Abuja Nyesom Wike ya ɗauka na rusa musu gidaje da sunan samar da wuri ga aikin faɗaɗa wani babban titi da yake yi ba tare da amincewarsu ba. Rusau ɗin wanda aka yi a makon da ya gabata, ɗaruruwan gidaje mazauna garin ne aka rusa a daidai lokacin da ake ci gaba da tattauna kuɗin diyya da za a biya su tare da samar musu da inda za su koma kamar yadda yake a dokance. Shirin Rayuwata na yau zai yi duba ne akan halin da wannan lamari ya jefa mazauna wannan gari, waɗanda galibinsu 'yan ƙabilar Gwarawa ne da suka shafe shekara da shekaru a wannan gari tun kaka da kakanni. Baƙinmu sun haɗa da Princess Juliet Jona, ɗaya daga cikin matan da rusau ɗin ya shafa, sai kuma Comrade Yunusa Ahmad Yusuf, ɗan gwagwarmaya daga ƙungiyar Abuja Grassroots Ambassadors. Amma kafin nan, ga rahoton wakilinmu na Abuja, Ismail Karatu Abdullahi.
Rayuwata.
Kimanin gidaje 700 ne aka yi kiyasin rusau ɗin ya shafa a garin na Gishiri da ke tsakiyar Abuja. Waɗanda abin ya shafa dai sun bayyana cewa rusau ɗin ya zo musu ne a bazata. Roda Musa cewa ta yi.
Gaskiya yadda wani abu ya faru da mu a Gishiri, ba mu tsammani abun zai zama haka ba. Ba su ba mu notice ga ranar da za su shiga Gishiri ba, sun zo sun shiga Gishiri ba sanin mu ba. Duk gidajenmu yanzu na ka gamu a waje muke duka. So abun da ya kamata su yi mana da farko ba su yi ba.
Galibin waɗanda lamarin ya shafa sun koka kan yadda aka yi musu wannan aika-aika ba tare da samar musu da inda za su koma ba. John Jimmy, ɗaya daga cikin shugabannin matasa na garin na Gishiri, shi ma ya bayyana cewa
An zo an fara demolish community dinmu ba notice, ba ce mana ga ranar da minista zai zo ya ba da wannan order ba. To yanzu nan hakan kusan mako ɗaya da wasu kwanaki kenan da ayi wannan demolition, ba ba mu inda za mu kwana ba, kayakinmu duka iyayenmu sun rasa dukiya da yawa.
Wani dambarwar da ta taso ita ce yadda baƙi mazauna garin ke zargin mahukuntan Abuja na son nuna musu wariya wurin biyan diyya ga waɗanda rusau ɗin ya shafa. Queen Anthony ta ce.
Ina da daki, ina da makaranta na, ina da shago. Sun zo sun mark gida namu, sun ba mu number. Mun gani list din da suna namu, amma sun zo capturing komi da komi, ba mu sai abin da yana faru ba.
To sai dai a nashi martani ga shugabannin garin na Gishiri kan wannan lamari, ministan Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa.
We have no intention to suffer anybody.
Ba mu da niyyar wahalar da kowa, gwamnati a daman ta mutane ce, don haka za mu biya duk wanda aikinmu ya shafi haƙƙinsa ba tare da la'akari da shi ɗan ƙasa ne ko ba ɗan ƙasa ba.
On who has property there.
Yanzu dai waɗanda wannan lamari ya shafa na zaman jiran inda gwamnati za ta mayar da su tare da kuɗin diyya da za ta biya su kan gidajensu da aka rusa.
RFI.
An gaida Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawa wakilin namu da Princess Juliet Jona, ɗaya daga cikin matan da rusau ɗin ya shafa.
Abun da ya sa kaga mu taru a nan saboda demolition da aka yi wanda ba riga compensate namu kai ba mu fili ba. Shine minista ya zo, mu zo mu nuna mishi inda mu muka ce muna so da inda suka zo daga baya suna nuna mana muka ce ba ma so. Muka yi meeting da shi shekaran jiya, muka gaya mishi wai inda muka nuna fa ba inda ake nuna mana kenan ba. So abun da ya kawo shi yau kenan da kaga mun taru nan da mata muna nuna bacin rai.
An rusa muku gidaje, shin an gaya muku dalilin da yasa aka rusa muku gidajen ku, sannan an sanar da ku kafin a zo a rusa gidajen?
Eh, sanar da mu wai a za a zo a rushe gidaje dai ba ba mu rana ba. Sai dai ranar Tuesday da ya wuce shi ne muka gani shi da kansa ya zo ya supervise. Daga farko dai sun ce da mu aka ba mu leta wai hanya zai wuce a nan. Mu ce to abu mai kyau ne hanya zai wuce, mu namu dai a ba a yi mana abun da ya dace, shi kenan abu da muka ce muna so, amma adalci din ne ba a yi ba.
To yanzu me ya ce muku da shigowansa? Ya nuna muku cewa zai baku inda kuke buƙata ko kuma me?
Ya ce a ba mu inda muka ce muna buƙata.
Wani girma hasara kuka yi, sannan an biya ku na yanayin hasarar da kuka yi?
A'a, ba riga an biya mu ba.
Kaman ke, wani irin asara kika yi sakamakon rushe gidajen ku da aka yi?
To ni shi a abun da na rasa da yawa, don ba mu da abinci, ba mu da wajen kwana ba. Rushe-rushe na ya sa mu iyayenmu suka kamu da cututtuka da yawa, wanda wasu ma asibiti suna nan har wa yau. Ga su yan mu gashi kuma har wa yau ba gwamnatin da ya zo ya ce ga wannan ba, mu gan kowa.
Yanzu ke an baki, an ɗauki sunanki daga cikin waɗanda za a biya abin da kika rasa?
Sunayenmu duka suna wuri din da kuɗin da za a ba mu. Abun da ya kamata ce wai sun yi shine ya kamata ce sun ba mu filin, sun ba mu kuɗi kuma mu je mu yi gini, su ba mu wasu watanni, amma ba a yi haka ba. Ba kuɗi, ba fili ba, ba komai ba.
Na leƙa ƙasa na yawo, na dakata, na zauna, na yi al'ajam, na kuka a kan busa haƙin tallaka. Allah ba za ya bar kowa ba. An yi shekaru sun shuɗe, an yi wahalar fetur da man fetur ya yi tsada, kananzir ya yi tsada, da na ga layin mota na dakata ne kallo. Babu motar soja, ba motar ɗan sanda, ko ɗaya ba ta ciyama, ba motar wani sarki, sai dai motar talaka. Daga kabu-kabu sai dai taksi, su ne motar talaka.
Ai su ne motocin na talaka, ranka daɗe.
Na ji tausayi ‘ya'yana, na ji tausayi ‘ya'yana. Ajilo inda ma na yi kuka ne al'ajab na yi kwalla, sai da na ta yi asibiti na ga mata zaune tun asuba sun zauna, kuma matan ga goyo, wani goyon ga kyanda, wani ciwon kunne, wani ko haƙorin shi zai buto yana mura. Sai da na kalli yawansu na ga babu matar sarki, ba matar 'yan sanda, gashi babu matar soja, ko takammun siloli babu, sai dai matar talaka. Na ji tausayi.
Waƙar mawaƙi Shehu Ajilo kenan, da fatan masu sauraro kun nishaɗantu. Da haka za mu je ga tattaunawar shirin Rayuwata da Kwamarat Yunusa Ahmad Yusuf, ɗan gwagwarmaya daga ƙungiyar Abuja Grassroots Ambassadors.
Da farko dai, abin da ba mu fi jin daɗi ba da ya fi ɓata mana rai shine a zo a rusa gidan mutum ba tare da an ba shi sallama ba, ko kuwa a gaya mai gwamnati tana da wani manufa akan wannan filin. Bai kamata a zo a cikin gaggawa a ci ma mutum mutunci ba.
Mutane da dama sun nuna ɓacin ransu dangane da irin waɗannan matakin, da yawansu suna zaune yanzu babu inda za su zauna. Shin me kuke yi a kan wannan matsala a yanzu haka?
Matakan da muka ɗauka da kuma taimakon 'yan midiya, ina ganin minista ya taso ya gaya mana yanzu dama yana nan a shirye zai biya su. Kuma minista ya je wannan gishirin nan gurin da aka ce za a maida su, wani irin yanayin guri ne, saboda kwanaki community sun kawo kuka da cewa ana son ne a kai su wurin da yake yana nan kamar fadama. Minista ya ce bari ya je ya gani, kuma jiya ya ba da umarni wai a biya su diyansu a cikin mako ɗaya da kuma a ba su takardu na sababbin filaye. Dama compensation ɗin kamar miliyan 600 ne da 55, yanzu an kai shi biliyan 1 da miliyan 300. Amma still dai waɗanda wannan abun ya shafe su suna kallon shi su da so samu ne ya zama da cewa da an gina masu gidajensu kamin nan a zo a ce su tashi. Suna kallo ne da cewa an yi masu koron wulakanci.
Wani kira za ku yi ga mahukunta, wato gwamnati kenan, dangane da abubuwan da take yi?
To muna son gwamnati ta yi la'akari da ire-iren waɗannan abubuwan, saboda ire-iren waɗannan abubuwan su ne suke haifar da abubuwa da dama wanda yakan sa ka gan waɗansu yan uwanninmu wanda ba su iya jimrewa, ko kuwa wanda ba su da inda za su tafi ko wani abun da za su yi, su je suna shiga waɗansu halaye wanda ba za ta taimake mu duka a matsayinmu na al'umma ba.
Tambaya gare ku masu saurare, ya kuka kalli halin da matan suka shiga, kira ga mahukunta fa?
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Da haka shirin Rayuwata na wannan rana ya kammala. A madadin ku masu saurare da daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman wakilinmu na Abuja Ismail Karatu Abdullahi, Aisha Shehu Kabara da na shirya na gabatar nake muku fatan alkhairi.